To fa, yanzu-yanzun rikici ya sake ɓarkewa tsakanin Bello Turji da kuma sojojin Najeriya. Wannan karon ma Bello Turji ya samu nasara akan sojojin Najeriya, inda ya kashe sojoji da dama kuma sannan ya samu nasarar ƙwace motar sojojin Najeriya. Za mu sa muku cikakken bidiyon inda ya kashe wasu sojojin, kuma za ku ga ga inda wasu suke a cikin motar nan, jikinsu sun yi jina-jina, inda har Bello Turji yake iƙirarin lalle ma yanzu za su ƙona wannan motar sojojin. Idan ba ku manta ba, ko shi a kwanakin baya can da ya wuce, Bello Turji ya taɓa kashe sojojin Najeriya, inda ya ƙwace motocin sojojin nan ya banka musu wuta. A wannan lokacin talakawan Najeriya suka fito suna cewa ai wannan motar sojoji da suka je wajen Bello Turji an kai ma Bello Turji makamai ne. Duk da dai shugaban sojojin Najeriya a lokacin ya fito ya ba sojojin shi kariya, inda ya ce wannan zargi ne ake, amma wannan maganar ba gaskiya bane ba. Babu yadda za a yi a ce suna yaƙi da ɗan ta'adda kuma sannan a ce wai sun ɗauki makami sun kai mishi. Wannan maganar ba gaskiya bane ba. To amma dai wannan karan ba mu san ya aka yi ba Bello Turji ya samu nasara akan waɗannan sojoji. Ba mu da tabbacin cewar shin Bello Turji sun kai sojojin nan sun kai mishi hari ne ya samu nasara akan su, a'a koko sun zo irin wucewa ne a motar nan nasu suka buɗe musu wuta suka ƙwace wannan mota. Amma dai za ku gani ma idanuwanku ko dai ya aka yi ma dai za ku gani ku tabbatar kanku ku gane shin ta ya aka yi wannan abu ya faru kamar haka. Shi dai Bello Turji dama a Najeriya ɗan ta'adda ne babba wanda kowa ya riga ya san shi. Shin ya sa kashe talakawa, ya sa kashe sojoji, ya sa kashe alƙalai, ya sa kashe lauyoyi, ya sha kashe 'yan banga, ya sa kashe masu unguwanni, ba kuma irin mutumin da Bello Turji bai kashe ba. Domin ko a kwanakin baya akwai wani sarki a jihar Gobir wanda ake kira da sarkin Gobirawa, inda ya dawo daga wajen taron da sarki musulmi ya gayyace shi, inda yaran Bello Turji suka tare shi a motar shi tare da shi da tawagar shi, inda aka yi ɓarin wuta. Bello Turji ya samu nasarar sace wannan babban basarake, inda suka tafi da shi daji. A lokacin suka ce sai an ba su kimanin kuɗin fansa miliyan 60, inda aka ɗauki wannan miliyan 60 aka je a kai ma Bello Turji. To kafin ma a kai wannan kuɗin, dama Bello Turji ya riga ya sa lokacin da cewar in dai ba a kai wannan kuɗin a daidai wannan lokacin ba za su kashe wannan basarake. To kafin ma a kai wannan kuɗin suka halaka wannan basarake. Daga baya bayan sun kashe basaraken, sannan kuma suka fitar da sanarwar cewar sun kashe wannan basarake. Amma duk da haka kuma sai da aka kai musu wannan kuɗi, inda daga baya aka saki yaran wannan basaraken waɗanda aka kama su tare da kuma sauran 'yan tawagar wannan basarake. To amma dai irin wannan ɓarna Bello Turji ya riga ya saba yin ta a Najeriya. Amma abin da zai baka mamaki shine sai ka ga sojoji da dama suna fitowa su ce gaskiya su dama ce ba ba su ba. Lalle idan manyan su suka ba su izini ko kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba su izini, lalle cikin awa 24 za su iya kashe Bello Turji ko kuma su kamo shi su kawo shi. To amma dai har yanzu ba mu ji fara shugaban ƙasa kai tsaye ta ba da izini ba, sai dai ka ji kullum ana ta wasan ɓuya, inda za ka ji wani lokaci an ce ministan tsaro ya tafi Sokoto zai je yaƙi da 'yan ta'adda. To amma tunda muka je an ce ya tafi Sokoto zai yaƙi da 'yan ta'adda, har yanzu ba mu ji an ce ko ɓera ya kamo ba. Shiru kake ji wannan maganar taburuwa, kuma ba mu ji an ce ga wasu 'yan ta'adda an kamo ba, ko da waɗanda ba su kai girman Bello Turji ba. Alhalin Bello Turji akwai 'yan ta'adda da dama a Najeriya kamar shi da kuma waɗanda suka fi shi. Duk da dai a 'yan ta'addan ma ba kowa ne yake nuna kanshi ba, domin akwai 'yan ta'addar da sun bi Bello Turji ɓarna a Najeriya, amma da dama mutane ba su san su ba saboda su ba sa yin bidiyo su nuna kansu. Ka san in a social media in dai za ka yi bidiyo ka nuna kanka, to dandanan za ka ga ka shahara, kowa ya san ka. Amma idan baka nuna kanka sai ka daɗe kana harkar social media babu wanda ya san ka. Kamar mu da muke baku wannan labarai, kaga ba ma nuna bidiyon kanmu, to shi yasa da dama mutane ba su san mu ba. Amma idan yau da kana nuna bidiyon kanka, sati ɗaya ko wata ɗaya ko wata biyu ko kuma a cikin shekara ɗaya za ka ga ka bayyana, kowa ya ga, in ya ga fuskan ka zai iya ganewa. To dalilin da yasa Bello Turji kenan ya shahara, duk inda aka ga fuskar shi ana ganewa. To Allah ka kawo mana ƙarshen Bello Turji, muna roƙonka da duk kuma wanda suke da ta'addanci a wannan ƙasar tamu, sannan kuma da waɗanda suke ba su makamai da waɗanda suke goyon bayan su. A wani labarin kuma za ku ji wani ɗan ta'adda ya shigo live ɗin sojoji, inda ake live ƙuruƙuru da ɗan ta'adda da soja.
Inda rikici ya ɓarke tsakaninsu, inda wannan soja ya ce ma ɗan ta'adda idan ya isa su haɗu a guri kaza, inda ɗan ta'addan nan ya ce gaskiya su ba za su iya zuwa wannan gurin ba, domin idan sun je gurin nan wannan sojan zai iya ɗebo tawaga na sojoji ƴan uwansu su kashe shi. Inda shi ma ɗan ta'addan ya ce ma soja shi ma in ya isa ai akwai inda zai gaya mishi, in ya isa ya kira sojoji su je gurin su haɗu, in shi ma da gaske ke shi sojan ne. Inda wannan sojan shi ma ce ba zai je ba. To kun ga ashe kowa na tsoron kowa kenan. A wani labarin kuma za ku ji wata sabuwar ƙungiya ta bayyana na 'yan ta'adda a jihar Sokoto. Ita dai wannan ƙungiya ta zo ta bayyana tana kama da ƙungiyar Boko Haram, inda take cewa lalle dole sai ka bada zakka, sannan kuma idan baka bada zakka ba za su kwashe ma dukiyanka su tafi da ita, amma idan ka je ka ba su zakka daga baya kuma za su iya dawo maka da wannan dukiya. Sannan ita wannan ƙungiya tana ta ɗan matasan jihar Sokoto, inda take ɗaukan miliyoyin kuɗi tana ba su. Duk wanda ta ba miliyoyin kuɗi idan ya dawo wannan ƙungiya to shikenan ya zama ɗan ƙungiyar su. Da haka take ta ɗan mutane a Najeriya. Gashi dai jama'a sun fito suna ta kokawa, kuma wannan ba magana ce ɓoyayya ba. Manyan jaridu irin su Daily Trust sun yi magana akan wannan ƙungiya, to amma har yanzu ba mu ji gwamnatin Najeriya ta ce wani abu akan wannan maganar ba. Yanzu ana gani wannan ƙungiyar yanzu haka sai ta zo ta girmama a Najeriya, ta fara yin ɓarna tana kashe mutane, sannan kuma ka ji gwamnati ta zo ta ce ai bata san da ƙungiyar ba, alhalin kuma yanzu gashi talakawa su sun san da ƙungiyar, sun sanar tun kafin ma ta fara ɓarna da yawa, amma kuma har yanzu ba a ɗauki wani mataki ba. Haka ko lokacin da Boko Haram ta zo a Najeriya ta fara yin ɓarna, haka manya-manyan malamai suka fito suna kira, kamar irin Sheikh Albani Zaria, inda ya ce lalle akwai wata ƙungiya ta fito tana cewa Boko Haram ne, a ɗauki mataki akan wannan ƙungiya, inda gwamnati ta biris da waƙin ta biris da maganar wannan malami, har wannan ƙungiya ta samu dama ta fara ɓarna. A lokacin ta dinga kashe mutane, hatta shi kanshi Sheikh Albani ana tunanin Boko Haram ne suka sa aka harbe shi lokacin bayan ya dawo da wa'azi, saboda Sheikh Albani ya sha tona ma wa'annan 'yan Boko Haram asiri. To ka san kuma yadda Najeriya take, ba ɗan Boko Haram ba ko ma waye, in dai zaka ci gaba tona mashi asiri to lalle fa ba zai iya barin ka a raye ba. In har ya samu dama to lalle fa zai iya kashe ka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ya zan ka diba ko abin da ya taho gabas. Ga tumaki, ga aki da kaji duk. Kai. Jini ne ɗaya ka zuba bakin ɗan. An isko tuƙi da. An isko tuƙi. An ebe ga ana ina yi kawu. Ku diba ni nan kawu in gani. Kawu na kai.
To ko za ka harbo ne? Ko za ka harbo ne? Kaga nuna ba komai ko? Kaga nuna ba komai ko? Haka kuma dan turin uwarka muka haɗe zan ci gutsun uwarka, zan yanka ka dan mai cin uwarka.
Sai dai ka jira a baka, sai dai ka jira a baka in an yi niyya an ce ni zan saya da kuɗi na ne.
Ko za ka harba ne? Za ka harba ne?
Mi ka gani? Da kana
Wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci a Sokoto fa ta bayyana. Tana nan tana raba matasan miliyoyin kuɗi domin ruɗar su shiga wannan ƙungiya. Ana zargin cewa wannan sabon ƙungiya fa ta fito ne daga ƙasashen Mali, Libya da kuma Nijar. A yanzu haka ta fara ta'addanci wajen sace-sace kala-kala a Sokoto. A yanzu haka ana zargin cewa wannan ƙungiya fa ta afka da
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Ina wa masoya na fatan alheri, har ma maƙiyana da ina muku fatan alheri. Magana ce zan yi akan a sami wakili kike da suna. Mun ga live inda kika yi da ke da Idris da kuma Hassan da kuma Samha. Samha dai ba abin da ta ce. Idris da shi da Hassan Makeup, dama mu mun riga da mun san wa'innan su dama makiya ne na bayyane. Ba wanda ya bani mamaki irin ki. Wallahi kin bani mamaki. Kin bani mamaki fiye da kike tsammani. Kin bani mamaki maganganun da kika faɗa kan Murja. Wallahi kin bani mamaki. Jama'a, shi yasa nake gaya muku, wallahi duk wanda zai yi aboki ko ya san aboki da zai yi. Duk da ma ita Murja ita ba abokanta take yi da ke ba. Sannan da kike je kike maganganu a wajen maƙiyanta kike cewa wani baki gayyace ta ba, ita ma dama ba dan ke ta tafi ba.
Dan Tumba take, Tumba Gwaska take kowa dan ita ta tafi. Wallahi wallahi Murja ba dan ke ta tafi ba. Wallahi ba dan ke ta tafi ba. Kuma da kike cewa wani ta tafi da wani mucaccen atamfa menene, da ta zo ta baku kuɗin anko har bikin ya zo ai ba ku siya mata ankon ba, cinye kuɗin ma kuka yi. Kuɗin ankon ma cinye shi kuka yi. Kuma wallahi tallahi Murja ta riga da tafi ƙarfin wai duk abin da kike tunani. Murja ta riga da tafi ƙarfin ki. Me kike da shi? Me kike takama? Ba abin da kike da shi kuma ba abin da kike takama. Wallahi ni gaba ɗaya na rantsi da girman Allah duniyar nan ni tsoro yake bani. Wallahi kin ban mamaki. Dama ita ma wallahi wallahi bata ce dan ke ta tafi, ita ma ta san dalilin wanda ta tafi dan shi. Dan tun bata tafi wallahi ba dan ke ta tafi ba. Kuma duk da haka dalilin wata ta je, wallahi wallahi duk wajen nan babu wanda ya miki kari irinta. Karin da ta miki wallahi ya kai na 50,000. Kin ga ko ai ta riga da tafi ƙarfin wai wata atamfa. Matsiyaciya irin ki da ke maganan wai Murja wai baki gayyace ta ba menene menene, wallahi ita ma ba dan ke ta tafi ba. Na rantse da girman Allah da na kalli life ɗin da kuka yi, wallahi kin ban mamaki. Kin ban mamaki idan wa'annan 'yan daudin suna magana, ko idan wa'annan 'yan daudin duk abin da za su faɗa, duk abin da suke faɗa kan Murja kowa ya riga da ya san sharri ne. Duk abin da suke faɗa wa'annan 'yan daudu guda biyu, ni idan ina magana ta ba na ɓoye-ɓoye wai in yi shakkan kira sunan mutum. Ba na shakkan kiran sunan mutum wallahi. Mutum ba shi da wuta, ba shi da aljanna, ba shi da wani abin da zai kare ni da shi. Wa'annan 'yan daudu guda biyu da Idris Mai Huturiya da shi da Hassan Makeup, kowa ya riga da ya san ko 'yan daudu ne. Ku maza ne? Ku maza ne? Ku je ku ga cikakkun maza, amma ku wallahi ni ban taɓa muku ganin ku maza bane wallahi. Wai har zaki kira wai menene, har kin je kina faffaɗan wa'insu maganganu. Ki je ki fara shirya kanki tukunna. Ki je ki gama shirya kanki don kutumin buro ubanki. Ke a gaban wa kike? A gaban uwarki da ubanki kike? Yar kutumin buro uba, har zaki tsaya wai kina cewa wai Murja bata gaban iyayenta, kun tsaye kuna ta ƙananan maganganu. Wallahi ni kin bani mamaki. To bari ki ji matsiyaciya, ba dan ke ta tafi ba, dan Tubba ta tafi, ba dan ke ta tafi ba wannan wajen wannan baddan. Matsiyaciya, mutumin da har zai tafi inda kake, ya tafi wajen abin da wajen farin cikin ka, ya je ya nuna farin cikinsa. Wallahi gaba ɗaya wajen baddan naki ma ita ta haska. Duk wanda ke proudin kike cewa kin gayyace su, wallahi ba su haska wajen nan yanzu kamar Murja ta haska wajen baddan naki ba. Matsiyaciya, ke a gaban uwarki kike? Me ya kai ki kika je kika zauna a Abuja? Me ya kai ki? Me ya kai ki Abuja? Me kika je kike Abuja? Da kike kiran Murja yar iska, ke din mecece ke? Duk ba ku kuka bata ma Murjan ba, duk ku kuka bata Murjan. Tsinannu wanda ba su da albarka a gaban iyayensu, duk kuka bata ta. Wallahi duk kuka bata wannan yarinya. Kuma duk da kuke mata ganin ita yar iska ne, wallahi ku ne yan iska. Banzani wallahi tallahi kin bani mamaki. Wai mutum ya je taya ya nuna farin cikin shi a abinki, ya je nuna farin cikinsa, wari kin zo kin zauna a live kike faffaɗan wasu maganganu. To ki je ki gama, ki je ki zama natsatsiyar mace tukunna. Ki zama natsatsiya. Idan kika zama natsatsiya sannan ki zo kina faffaɗan wasu maganganu akan mutum. Ke din menene? Ke wani iskanci ba kiya yi? A sami wakili kike kowa? Menene ba kiya yi? Mazan naki ne, sannan maɗigo ma naki ne, da har maɗigo kike yi yar iska. Har kin zo kina zagin mutane. Ni wallahi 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 ni kwata-kwata ni baki taɓa ma burge ni ba. Kina nan yaka ce faran mayu. Ni kwata-kwata baki taɓa burge ni ba wallahi lazi. Har ke kina da bakin da zaki zo ki zauna kina zagin Murja? Matsiyaciya. Wallahi kuɗin da ta zubar a wajen birthday ki yayi 50,000, wanda kika gayyace sun ko kari sun miki? Wallahi ko kari ba su miki ba. Ki je.
Ki kare wa bidiyoyin da kika a wajen birthday naki. Jama'a, ku je ku nemo bidiyoyin da ranar birthday ta. Karin da Murja ta mata. Ke har kina da bakin da zaki zagi mutane? Ke wata mutum ce? Ni wallahi baki taɓa burge ni ba, wallahi al'azim. Ni bana fitowa irin in zo in shiga abin da bai dame ni ba ko wani abu. Amma wannan kun ga akan Murja, na rantse da girman Allah da ya halicce ni. Wallahi mun saka kafan wando ɗaya ni da ku. Duk wanda ya san shi maƙiyin Murja ne, to mun saka kafan wando ɗaya ni da shi. Duk wanda ya san shi maƙiyin Murja ne, na rantse da girman Allah mun saka kafan wando ɗaya ni da shi. Ba wanda nake shakka, ba wanda kuma nake tsoro. Kuma idan zan kira sunanka, kai tsaye zan kira sunanka, ba na shakkanka, ba ka da wuta, ba ka da aljanna. Ku kuma wayannan 'yan daudu tsinannu, dama Allah ya riga da ya gama tsine muku. Ko ba mu tsine muku ba, wallahi Allah ya gama tsine muku. Ku mutane ne? In iskan mutane, har wai ku tsaya kuna zagin mutum? Banzaye. Ki je ki gama natsuwa tukunna, ki je ki koma wajen uwarki da ubanki, sannan ki zo kina faɗan wani magana akan mutane. Ni wallahi kin bani mamaki, kin bani mamaki. Yarinyar nan ta je ta nuna farin cikinta, ta nuna farin cikinta, ta sharawa a wajen bikinki. Wai amma yanzu sai kika zo kika zauna kina zaginta. Shi yasa wallahi in za ka yi mutunci, ka yi mutunci da abokanai na gari. Wayannan tsinannu wanda suka iyayensu sun gama tsine musu. Shegiya banza, karuwa irin ki, har kin zo kina zagin wani. Ni wallahi na tsane ki, na rantse da girman Allah. Baki taɓa burge ni ba, ko na saƙon ɗaya baki taɓa burge ni ba. Kin zo kin haɗu da wayannan 'yan daudu wanda Allah ya gama tsine musu. Da shi Idris ɗin, da shi da Hassan Makeup, duk Allah ya gama tsine muku, 'yan kutuman bura uba tsinannu.
Fa wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci a Sokoto fa ta bayyana. Tana nan tana raba matasan miliyoyin kuɗi domin ruɗar su shiga wannan ƙungiya. Ana zargin cewa wannan sabon ƙungiya fa ta fito ne daga ƙasashen Mali, Libya da kuma Nijar. A yanzu haka ta fara ta'addanci wajen sace-sace kala-kala a Sokoto. A yanzu haka ana zargin cewa wannan ƙungiya fa ta afka dazuka ƙananan hukumomi guda biyar a jihar ta Sokoto. Nan wannan ƙungiyar Lakurawa, in dai na faɗa daidai kenan, wanda yanzu haka tana nan tana ba matasan Sokoto naira miliyan 1 domin ruɗar su shiga wannan ƙungiya. An tabbatar da cewa wannan ƙungiya ta kashe kusan sojoji kimanin guda huɗu a wani hari da ta kai musu. Ƙungiyar dai bata tsaya iya nan ba, yanda ta fara tilastawa mutane yin zakka ta ƙarfi da yaji. Ina kuma wannan ƙungiya sun sace kusan kimanin naira miliyan 2 a wajen wani mai shago tare da sace wata mota. Yanzu dai ana nan ana gudanar da binciken yadda za a shawo kan wannan ƙungiya a jihar Sokoto. Allah ka sa mu dace, Allah ka iya mana, Hauwa Jantuwa.
Kare kaga.
To ko za ka harbo ne? Ko za ka harbo ne? Kaga nuna ba komai ko? Kaga nuna ba komai ko? Haka kuma dan durun uwarka muka haɗe, zan ci gutsun uwarka, zan yanka ka dan mai cin uwarka.
Sai dai ka jira a baka, sai dai ka jira a baka in an yi niyya an ce ni zan saya da kuɗi na ne.
Ko za ka harba ne? Za ka harba ne?
Mi ka gani?
Da kana kusa ammunition, da kana kusa da.
Na dan da mun dan ma kai banza ne ma.
Za ka harba ne? Kai, dan durun uwarka, dan durun uwarka, in kai dan iska ne ka fito ai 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 da kai, ka daina guduwa dan durun uwarka. Billahi la ilaha illa huwa, sojan Najeriya ba jin tsoron duk wani dan ta'adda. Na yi dima wannan.
Yo, ai me, ai me, mun riga mun kore ku ne, kun bar muna gonakai muna ta noma, alhamdulillah, masha Allah.
Me ya haɗa mu da noma? Mu dama me ya haɗa mu da noma? Aikin soja, aikin mini, me ya haɗa ni da noma?
Eh, ku matsiyata ne, ya dai ku jira a baku, ni ina da kuɗi na, komi na, in sai ammunition, in sai bindiga.
Kana da kuɗi, mu na halak ne muke nema.
In kashe wanda ba na so, wanda nake so in barki.
Ni wallahi
Yaron ɗan ta'adda kawai, yaron ɗan ta'adda kawai, banza kawai.
Ni fa ba na tsoron mutuwa. Da ina tsoron mutuwa da ban ɗau wannan tokai ba.
Za ka ji mana, baka tsoron mutuwa? A wuri ɗaya nake so ka je. Yanzu haka ina so ka je wuri ɗaya.
In kwana na sun ƙare, ba na tsoron mutuwa.
Ka je Batsari local government. Ka je Batsari local government in kai ɗan iska ne, ka wuce wurin Bakon Zaben nan. Ina jin ka.
Na yadda za ku iya, akwai inda ba mu iya zuwa inda kuke, kuma nan inda muke ba ku iya zowa, har dai mu kama kaushe-kaushen banza, har wata rana mu haɗe.
Eh, har wata rana mu haɗe ba, na yadda inda kuke mu wallahi za mu iya zuwa. Na rantse ga Allah, sai dai idan ba a yi haka ba. Da an riga an yi haka, to shikenan.
Da kuna zowa da garin bai yi haka ba, yallaɓai, kowa ya sani, duniya ta sani.
Tsaya ka ji mana, wace kalar bindiga ce hannunka?
Don Allah gwada in tana kwantuwa. Ku kwanta abugan mota, bari maku bidiyon ta. Bari mu yi bidiyon shegiya. Wai ai mata bidiyo don ubanta. Ɓarayin tumaki yau an yi kunya ko? Ɓarayin tumaki yau sun yi kunya daɗa. Ku hiddo gawar tumaki ga hili a gani. Ku hiddo gawar tumakin nan. Ku hiddo gawar tumaki a gani. Ku hiddo gawar tumaki, bari sai mun. Ba ta kwantuwa kuma ko? Ku jawo wannan ɗan shege, shi da shi ga bindigar. Don Allah ainihi a kwance jama'a. Kwantina kai. Yauwa, da kaji da tumaki duk ga su nan da sun ka kaso. Kun ga gudan nan wanda aka kashe. Kun ga gawar gudan. Kun ga awaki nan. Kun gani. Wawa an ka halba ga ƙafa.
An taɓa wani?
Ni ke.
An kare wani can ne. Can ma na haka ba ni.
Ku wace jama'a, ku bar gumeya. Ko ina kwantina ce. Gudar ta gabance ita ce ta wuce. Ya zan ka diba ko abin da ya taho gabas. Ga tumaki, ga awaki da kaji duk. Kai. Jini ne ɗaya ka zuba baƙin ɗan. An isko ta ki ne. An isko ta ki. An ebe, ga nan ina yi kawu. Ku diba ni nan kawu in gani. Kawu na kai. Ku yana in ga huskar ku cikin bidiyo 'yan abun.
Allah ya ba mu nasara.
Allah ya ba da. Aha dai.
Allah ƙara, Allah ƙara.
Ba yamma dai, amma gaba akwai ɗan gaba lahiya lau, yawwa. A eba ya yanzu ka a tawaye ta. Yawwa. A tawaye ta ga ciki zanne. A banka mata wuta yanzu kam. Tadda mashi, waccan wuta wato.